بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurkan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 20 da watan 12 shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 6 da watan 6 shekara ta 2026, a wannan majalisinmu da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma wannan shine dawo karatunmu bayan tafiya su hutu na sallah babba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ayyukan da aka gabatar a cikin wannan sallah da ta gabata. Allah subhanahu wa ta'ala ya maido muna 'yan uwanmu da suka je aikin hajji lahiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna mu ma Allah ya kai mu wannan ƙasa wadda take mai albarka, ƙasa mai tsarki. A darasin da ya gabata darasi ne na huɗu, wannan shine zai zama darasi na biyar a cikin Suratul Ma'ida, inda kuma mu gushe ba muna na a wannan aya ta 3, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hurrimat alaikumul maitatu. Allah yake cewa lalle a haramta muku maskai, waddamu da kuma jini. Muka ambaci maskai duk gaba ɗaya haramun ne, sai dai abunda nassi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya toge, irin abun da yake fara, sannan kuma da irin kihi haka. Allah yake cewa waddamu da kuma jini, jini ma duk gaba ɗayansa haramun ne, bancin jinin da hadisi ya toge, irin saifa da anta, walahamul khinzir da nama na aladai, wa ma uhilla li ghairillahi bihi, da abunda aka yanka sa ba dan Allah ba, wannan shi ma abun haramun ne. Duk abun da aka nufaci wani Allah da shi, ko wace irin dabba ce, ko da me aka yanka ta, wannan abun shi ma haramun ne. Wal munkhaniqatu, da dabba wadda ta makure kanta ko aka makare ta, wal mawquza, da kuma dabba wadda aka bige ta, ko mota ta bige ta, ko moto, ko kuma aka sa sanda aka buge ta, wal mutaraddiya, da dabba wadda ta faɗo daga sama, wan natiha, da dabba wadda yar uwata ta soka da ƙaho, hamma wannan abun ya yi sanadiyar kai ajalinta. Wa ma akala sab'u illa ma zakkaitum, da abunda dabbobi suka ci wanda suka fara cin sa, to sai abunda kam kuka tarar kuka yanka da hannayenku, to wannan kuna iya ku ci. Wa ma zubiha ala nusubi, da abunda aka yanka sa akan gumuka, wannan shi ma haramun ne. Wa an tastaqsimu bil azlam, ko kuma ku nemi sa'a a wurin ɗiyan kibau, irin abun da ake na lokacin jahiliya. Idan mutum yana son ya tai wani abun da yake ga zai iya samun nasara ko akasin haka, to sai ya je waɗanda suke duba a duba masa, to wannan abun haramun ne. Allah yake cewa zalikum fisk, wannan abun fasikici ne gaba ɗaya. Al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum, Allah ya ce lalle fa a yau kafirai sun fidda tsammani akan su dawo da ku akan addinin ku, su mai da hannu agogo baya, su hana ku bi addinin ku da kyau, to sun fidda tsammani akan haka.
Fala takshawhum, ga ku ji tsoron su, wakhshawni, Allah ya ce ku ji tsoro na. Al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau fa Allah ya ce na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakumul islam dina, na yarda muku addinin musulunci a matsayinsa na addini. Lalle wannan gaba a nan muka tsaya, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa raditu lakumul islam dina. Allah ya yarda muna addinin musulunci a matsayin addinin da Allah ya yarda da shi. Wani addini wanda za a zuwa da shi a gobe alkiyama, in dai ba musulunci ne ba, Allah ba zai karɓa ba. Allah yake cewa wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙe wani addinin musulunci a matsayin addini, to wannan mutumin ba za a karɓa gare sa ba, kuma lalle yayi asara a gobe alkiyama. Addinin musulunci shine ni'ima ta musamman wadda Allah ya cika muna, ta yadda wani abu ba zai shigo ba bayan wannan ni'ima wadda Allah ya cika muna. Haka wannan aya ta sabka kamar da muka ambata a rana ta Arfa, a rana ta Juma'a, a shekara ta 10 da hijira, bayan manzo Allah ya yi hajjatul wada. Bayan wannan aya ta sabka da watanni ba su wuce guda 3 ba, kuma Allah ya ɗauki rayuwar manzon Allah. Kenan tana cikin ayoyi na ƙarshe-ƙarshen da suka sabka ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan addini na musulunci, abin da ake nufi da shi shine mutum ya miƙa kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya yi aiki saboda neman yardar Allah, don neman samun gidan lahira, don ya shiga aljannar da Allah ya tanadi ga masu aiki na ƙwarai. Musulunci mutum ya miƙa wayarsa gaba ɗaya ba tare da yana ja baya ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa. Allah ya ce lalle ku shiga a cikin asilm, abun da yake aminci na addini, to ku shiga gaba ɗaya. Kuma ba wani annabi ko manzo wanda ya zo a bayan duniya face addinin musulunci ne ya yi, tun daga annabi Nuh alaihi salatu wassalam, wanda shine farkon manzanni, har zuwa ƙarshen manzanni annabi Muhammad, duk kowane cikinsu ya yi addinin musulunci. Annabi Ibrahim ma ya addinantu da addinin musulunci, haka ya yi wasiya ga ɗiyansa, har ka yi wasiya da jikokinsa, har zuwa daga su annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi da kansa ma yake cewa rabbi, yake cewa tawaffani musliman, yana roƙon Allah ya mutu akan musulunci. Da haka duk wani addini da za a zauwa da shi, in dai ba musulunci ne ba, mutum ya yi asara. Musulunci yana da gimshiƙai guda biyar wanda manzo Allah ya gaye su a hadisu Jibril, hadisi bin Umar. Abu na farko, mutum ya yi tauhidi, shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah na. Mutum ya tsayar da sallah, ya ba da zakka, ya zamanto ya ɗauki azumi na watan Ramadan, sannan kuma ya yi aikin hajji idan ya samu iko akan haka. Wannan su ne gimshiƙai wanda aka yi kina addinin musulunci a kansu. Amma addinin musulunci ba waɗannan ne ba kaɗai. Addinin musulunci akwai ƙa'idodi masu tarin yawa a matsayin mutum na musulmi na ya kiyaye umarnin Allah da nisanta abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa. Amma wannan su ne mafi girman gimshiƙai waɗanda musulunci ya ginu a kansu. Idan babu ɗaya, to babu musulunci na mutum. Idan kuma akwai su gaba ɗaya, mutum bai tabbatar da karantarwar Alƙur'ani da sunna, wannan ma musuluncinsa yana da rauni mai tarin yawa. To lallai don haka musulunci, idan mutum ya ga ya musulunta, to wannan baiwa ce wadda Allah ya masa, ba shi ne ya ga dama ba. Sannan ba wani abu ne bai ba Allah dan Allah ya zaɓe sai zamanto musulmi. Don haka Larabawan ƙauye da suka zaka suke cewa mun yi imani, mun zamanto musulmi. Allah yake cewa, suke cewa wa qalat al arabu amanna, ko qalat al arabu amanna, qul lan tu'minu walakin qulu aslamna. Ba Larabawan kawai suka zo suke cewa mun yi imani. Allah ya ce a ku ce dai kun musulunta, imani wa yau, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai fara shiga ba a cikin zukatanku har yanzu. Sannan kuma ba za a yi ma Allah Ubangiji ba cewa gaba guri cewa mun zamanto musulmi ko mun zamanto masu imani. Allah ya ce ya mun nuna alaika ana aslamu, ba wai guri suke nuna maka cewa su sun musulunta ba. To wannan ba shine ba, Allah shine ya shiryar da su akan imani. Da haka abin da ya dace su ne su gaskata ga Allah, su gaskata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abu da mutum zai ji daɗin sa a duniya da gobe alkiyama kamar ya kama tabi'u na garin musulunci, kamar mutum ya addinantu da addinin sa na musulunci, addinin sa na gaskiya, da duk waɗansu tabi'u wanda suke na ƙwarai wanda musulunci ya koyar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa, har ya bar mu akan hayya wadda take farasal, wadda idan ana cikin dare to kamar cikin wuni ne saboda hasken hayyan manzon Allah. Da haka wannan hayya ita ya dace kowa ya hau ta addinin gaskiya.
Kuma ana koyan karantarwar addini ne abin da ke cikin littattafai wanda aka sansa daga magabata har zuwa daga manzon Allah, ba abin da ake gaba musulmi suna aikatawa rayuwa ta yau da kullum. Ba za a lissafa menene musulunci ba lura da abun da wani yake aikatawa a matsayinsa na musulmi. Wannan ba shine ba ma'auni na duba meye musulunci. Ma'auni shine menene manzon Allah ya karantar. Ko da ko za a samu musulmi wanda yake miya gurbi zai iya aikata ayyuka wanda ba daidai ba, to ba za a zargi cewa musulunci ya koya masa wannan ba. A'a, musulunci ba zai koya ma 'ya'yansa duk tabi'u wanda suke ba na kware ba. Musulunci ya koya mutane tabi'u na gari, ya koya mutane gaskiya da riƙe amana, ya koya mutane su zamanto na gari a cikin al'umma. Haka musulunci ya koya ma ɗiyansa. Amma idan mutum ya fita daga cikin karantarwar musulunci, ba za a zargi musulunci akan wannan ba, ba za a zargi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan ba, sai dai a zargi mutumin da ya aikata wannan. Da haka mutane masu hankali, masu basira suna karatun musulunci na abun da aka tabbatar a cikin littattafai, ba suna dubin rayuwa ba ta musulmi ta yau da kullum su auna musulunci a kanta. Suna dube abun da yake gaskiya, kuma wannan shi zai sa su fahimci addinin musulunci fahimta ta gari. Da haka lalle ya dace gare mu gaba ɗaya mu koyi tabi'u na musulunci na ƙwarai, mu addinantu da addini na musulunci a ciki da wajenmu, sannan kuma mu bayyanar da musulunci mu a duk inda muka samu kanmu ta hanyar nuna mazahir na musulunci a fili. Allah yake cewa lalle ya yarda mu na musulunci a matsayinsa na addini wanda Allah zai karɓa a gobe alkiyama. Allah ya ce famane turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allah ghafurur rahim. Lalle duk wanda ya samu kansa cikin hali na buƙatuwa, hali na yana jin yunwa, ba yana mai karkata ba akan laihi, to ba matsala, yana iya ci abun da aka haramta masa na dabbobi. Lalle Allah mai gafara ne sannan kuma mai jin kan bayunsa. Allah ya hana ma mutum ya ci ababen da aka ambata a cikin wannan aya, irin mutum ya ci maskai, ko mutum ya sha jini, ko mutum ya ci abun da yake nama aladai, ko abun da aka yanka ba dan Allah ba da sauransu. Amma fa idan mutum ya shiga hali na yuwa, hali na buƙatuwa, hali na imma ya ci abun da yake na haramun, imma ya mutu, to nan kuma ana fifita rayuwar ɗan adam akan wannan abun. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta da wanda ya shiga cikin hali na matsi, babu wani abun da zai ci, to kuma ga maskai, yana iya ɗaukar maskai ya ci, ya ƙoshi, ya mayi guzuri. Amma idan ya kusa kai da gari inda mutane suke, daga nan kuma sai ya bunna wannan abun ya shiga cikin gari. Duk wata cutarwa a wannan lokaci, kamar da malamai suka ambata, wadda idan mutum ya ci maskai za ta iya cutar da shi, wannan mutumin ba za ta cutar da shi ba. Me yasa? Saboda addini ya ba sa dama, Allah ya ba sa dama ya ci a wannan lokaci hali na buƙatuwa. Ibn Hazm a cikin littafin sana Al-Muhalla ya kai cewa idan mutum ya kai ya ci maskai kuma bai ci ba ya mutu, to wannan mutumin ya kashe kansa, da haka Allah zai azabtar da shi. Saboda me? Allah ya ba sa dama ya ci maskai dan ya rayu, shi kuma ya ki cin maskai dan ya rayu, to wannan mutumin ya kashe kansa, in ji Ibn Hazm, in ya ki cin maskai wanda Allah ya ba sa dama. Da haka malamai, idan ka dubi littafin Muktasar na Imam Al-Khalili, yana cewa waɗansu sun tafi akan in ma maskai ne na ɗan adam mutum zai iya ce in dai dan ya rayu na. Maskai na ɗan adam mutum in dai dan ya rayu na, to yana iya ce iya shiga hali na buƙatuwa. To haka kuma idan mutum yana jin ƙishirwa, a ƙishirwa ta kai mai karo, kuma yana cikin tana yiwa inda babu ruwa, idan ya yi kwanaki kaga zai iya mutuwa in bai sha ruwa ba, to wannan shi ma yana iya sha jini idan akwai jini a wannan ɓangaren. Kaga a kwanakin baya ba a wuce kwana 3 zuwa 4 ba, akwai 'yan uwa da suka fita daga nan ko suka shigo cikin ƙasa suka wani gari a sama kacan a kilomita 80 daga Agadez suka rasu saboda babu ruwa a cikin da ya kaga yadda aka wano su, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wataala ya sa aljanna firdausu makoma su. Kusan mutum 50, amma mutum biyu sai da suka kai labari, suka yi tafiya ta wajen kilo 50 domin su samu ruwa, kuma suka ba da labarin abin da ya faru. To da aka lalle addinin musulunci idan mutum yana hali na buƙatuwa, to yana iya ci maskai ko kuma ya sha abin da Allah subhanahu wataala ya haramta masa, in dai bai karkata zuwa ga zunubi. Karkata zuwa ga zunubi ko kuma zuwa ga abin da yake laihi shine ga abin da yake halal mutum ya karkata zuwa ga haram, ko kuma ga abin da yake na sha na halal mutum ya karkata zuwa ga abin da yake na halal, ko kuma mutum yana iya jure kishirwa ko ya jure yuwa Domin ya kai garin da zashi, amma kuma ya karkata zuwa ya ci maskai ko kuma ya karkata zuwa ga shan abin da yake haramun. To wannan kuma Allah yana ga niyan mutum, Allah ya san mutum yana iya ko bai iyawa. Idan ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai ba sa lada a kai. Idan kuma ya yi dubaru ya nemi ya saba ma Allah, kuma zai ga shi ma na sakamako. Allah ya ce fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinkan bayinsa. Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta muna. To sai Allah yake cewa yasalunaka.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yasalunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka game da abun da aka halitta musu. Qul, ka ce, uhilla lakum at-tayyibatu, an halitta muku daɗaɗan ababe, wa ma allamtum min al-jawarihi, da kuma abun da kuka koyar na karnukan ku na farauta, mukallibina, waɗanda suka te suka farauto muku dabbobi na farauta, tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, za ku koyar da su, ku sanar da su daga cikin abun da Allah ya sanar da ku. Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abun da suka kamo muku, wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci suna Allah akai, wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggautar da hisabi ne ga bayinsa. Imam Hakim ya fitar da hadisi a cikin littafinsa Al-Mustadrak, Rafi yake cewa, Aba Rafi yake cewa biyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni na kashe karnuka a cikin gari na Madina. Sai mutane suke tambaya, wato sabon manzo Allah, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ababe waɗanda suke haramun a cikin aya da ta gabata, to menene kuma Allah ya halitta muna don mu san me ya dace mu ci? To daga nan kuma sai Allah yake cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka game da abun da aka halitta musu. Tunda mutum ya san meye haramu an ambata ko, to ana tambaya menene halal, da a sani da a aikata wannan, ba dan a sani ba kawai a ki aikatawa. Sahabbai kullum abun da suke tambayan manzon Allah abu ne wanda za su aikata kai tsaye. Kul, Allah ya ce ka gaya musu, uhilla lakum at-tayyibatu, an halitta muku at-tayyibat, duk abin da yake da daɗi, duk abin da yake da daɗi a cikin abinci ko abun sha, to wannan abun halal ne gare mu. Ba za mu iya kilga menene halal ba cikin abinci, haka ba za a iya kilga meye halal ba a cikin abun sha. Duk wani abu da ka sani na halal in dai ana cin sa, duk wani abu da ka sani na halal in dai ana shan sa, to wannan abun halal ne. Da haka Imam Nasiru Sidi alaihi rahmatullah yake cewa uhilla lakum at-tayyibatu, ya ce wa hiya kullu ma fihi naf'un aw ladha, shine duk abun da ke da kwai amfanarwa a ciki kuma abun yana da daɗi, min gaira dararin bilbadan, sannan abun bai cutarwa ga gangar jiki, bai cutar da gangar jiki idan an ci sa ko idan an sha sa, wala bil akal, sannan kuma ba zai cutar da hankalin ɗan adam ba idan an ci sa ko kuma an sha sa. Wannan shine ya ce shine ake ce ma at-tayyibat. Abun da yake at-tayyibat, abun da yake da daɗi, sannan kuma idan an ci sa ba zai cutar da gangar jiki ba, sannan kuma idan an sha sa ba zai juyar da hankali ba. Duk abun da zai cutar da gangar jiki ko ya cutar da hankalin ɗan adam, to wannan haramun ne a ci sa, sannan kuma haramun ne a sha sa. Da haka malamai suke cewa daga cikin at-tayyibat sannan akwai abun da yake na halal. Me yasa? A hadisi na 10 na Imamun Nawawi a cikin Arba'unan Nawawiyya ya ka cewa manzon Allah yana cewa, sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani abun da yake na haram wanda aka ci shi da dukiya ta haram, to wannan abun ya zamanto shi ma haramun. Manzo Allah ya ka misali wannan mutumin da yake halin balaguro, aka ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa guziya bil haram. Wannan mutumin abincin shansa, abincinsa haram ne, abun shansa haram ne, sannan gashi ya cika cikinsa da haram. Duk abin da ya mamaye sa hadda da tufafinsa haramun ne. To wannan abun fa da yake ci na halal ne, amma ya zamanto haramun, da haka ba at-tayyibat ne ba. Me yasa? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai daga abun da yake da tsarki. Da haka ashe idan mutum ya ci wani abu na haram ko ya sha wani abu na haram, Duk yadda yake ga cewa at-tayyibat ne, to shi gare sa haram na, zai samu zunubi. Haka manzo Allah ya ce duk wata tsoka wadda ta fito daga jikin ɗan adam ta haramun, to wuta ita ce tafi cancanta da ita. Allah ka tsare mu. Haka Imam Nasir sai yake cewa duk abun da ake ci a sha, in dai bai cutar da jikin ɗan adam kun bai cutar da hankalin ɗan adam, wannan abun sunansa at-tayyibat. Yace fara kala fi zalika jami'ul hubub, duk wani abun da yake na ƙwaya, na koya yana shiga, ba ƙwaya ba, duk wani abun da yake na koya yana shiga, koya ta hatsi, koya ta dawa, koya ta masara, duk wani abun da kuka sani ana shuka a fitar da shi, wannan ana sha. Malam, kana shan hura? To hura at-tayyiba ce, abata mai daɗi, abata mai kyau, wannan ana cin sa. Wasu ma da ɗayan itace, su ma at-tayyibat ne. Ɗayan itace akwai mangwaro da lemu da kaza da kaza, wannan su ma duka at-tayyibat ne, ba ɗayan itacen da kuma ake iya wasu abubuwa na hure-hure da su ba. Allati fil qura wal baradi, ya ce wanda suke cikin birni da ƙauye. Wada kala fi zalika jami'il haywanatil barr wal bahr, ya ce duk wasu dabbobi na ruwa da dabbobi na sarari sun shiga cikin abun da ake ce ma at-tayyibat, sai dai abun da shari'a ta togace a baya na maskai da alade da sauransu, wannan duka sunansu at-tayyibat. Don haka wannan aya tana ɗaukar duk wani abun da yake halal, duk wani abun da bai cutar da jiki, bai cutar da hankali, to sunansa at-tayyibat. Kuma duk abun da yake cutar da jiki da hankali, shi kuma wannan abun ba at-tayyibat ne ba, sunansa al-khaba'is ko kuma al-khabisa. Da haka Allah ya ce qul la yastawil khabisu wat-tayyib ko walau ajaba kasratul khabis. Allah ya ce abu mai kyau da maras kyau ba za su yi daidai ba, ko da maras kyau ya birge ka, ko da ya fi yawa. Wata aya Allah yana cewa wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Game da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana umarni, yana halitta ma al'umma sa at-tayyibat, ababe masu daɗi, yana haramta musu ababen da ba su da kyawu, ababen da ba su da daɗi. Duk wani abinci da ka san da in ka ci sa zai juyar da hankalinka ko jikinka, wannan haramun ne. Duk abun da ka shan ka sha shi zai juyar da hankalinka da jikinka, to wannan abun shi ma haramun na. Irin su taba, irin su giya, irin su wiwi, duk wannan abun na bushe-bushe, wannan haramun na. Hatta da hargila, mutane a zamna ana shan hargila ana hurawa, wannan ita ma haramun ta. Taba daga sigara abun da ya sama ko ƙasa, wannan shi ma haramun na, kana ta hura kuɗinka ne, wannan abun haramun ne. Don haka lalle mu nisance sa. Kuma duk wani abun da yake haramun, sai da sama haramun na. Da sai da taba haramun na. A ce kai me sana'a ka, akwai karaben ka ba da, haramun ne malam. Sai da taba wannan haramun ne. Duk abun da haramun ne a cisa ko haramun na a shasa, to kuma haramun ne a sayar da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wani abun da yake at-tayyibat, Allah ya halatta muna na ci ko na sha. Sai Allah yake cewa wa ma allamtum minal jawari, da abun da kuka koyar, da abun da kuka koyar na dabbobinku wanda suke masu farauta. Dabbobin da suke farauta su ne dabbobi irin su zaki, suna farauta ko in ɗan adam ya kai ya horar da zaki, zaki yana iya farauta. Irin su kare, kare yana farauta shi ma. Irin dabbobi waɗanda suke masu fira. Haka malamai suke cewa duk wani abun da kake iya cewa bari sai ya bari, abun da kake cewa yayi sai yayi, to wannan ita ce dabba wadda za ta iya farauta. Kaga kare za a forar da shi ya zamanto ya iya aikatawa, ko kuma a ce ya bari ya bari. Hatta kai zamani ana iya a sa karnuka su iya gano da mutum yana da rashin lahiya ko bai da, kana da corona ko baka da, zai iya sansana ya gane cewa akwai corona ko akwai wannan cuta da ta zo ta zamani, menene sunanta, Ebola. Malam ya sansana ya akwai Ebola, sai a killace ka. To kare yana iya gano haka na a zamanance, ko ya gano wane yana ɗauke da ƙwaya ko wane yana shan ƙwaya ko kaza, duk kare yana iya gano da wannan. Inda aka ci gaba ana gano irin waɗannan ababe. To wannan su ne dabbobi wanda ake farauta da su. Da haka Allah yake cewa wa ma allamtum minal jawari, da abun da kuka koyar na dabbobi wanda ake farauta da su. Farauta ana yi domin a nemi abin da za a ci, ba farauta ba irin wanda ake tafiya don a buɗe ido da sauran abu na ɓata lokaci, wannan ba a aikata sa, bai dace ba. Amma duk abin da za a yi na farauta domin a samu abin da za a ci, wannan ya halitta. Kaga farauta a nan ka za a yi nisa idan an ce zaka nemo zaɓen daji, sai dai zaɓen gari, ko kuma zaka nemo zomo, a ce ka je ka yi farautar zomo a cikin nan, to ban san bai inda zaka samu sa. To lalle farauta dai ta halitta wadda shari'a ta tabbatar. Allah yake cewa Mukallibina, abunda kuke hura su, lokacin hurawa kuma ana ambatan sunan Allah. Lokacin da za a hora dabba ta je ta kamo, ana bismillah sai a sake wannan dabba. Allah yake cewa tu'allimuna hunna mimma allamakumullah, kuna koyar da su abunda Allah ya koyar da ku, abunda Allah ya sanar da ku kuke koya ma waɗannan dabbobi. Saboda dabbobi su ma suna iya fahimtar waɗansu ababe daga cikin dabbobi waɗanda ake farauta da su. Da haka Allah ya yabi dabbobi waɗanda ake koya ma wani abu na ilimi. Da haka Allah ya ce fakulu mimma amsakana alaikum, ku riƙe abunda suka kamo muku, kuna iya ku ci sa. Baka dabbar da ake koya farauta, wani lokacin idan ta tai ba za ta ci ba, za ta yi mi? Za ta kamike da bakinta ko ta gumɗike. Ka san gumɗewa? Ba ciza ba, ta gumɗe dabba ta zo da ita sai ga wanda ya tura ta, shi kuma ya yanka. Haka idan ka tura dabba ka ambaci sunan Allah, idan ma wannan dabba ta kamo dabba har ta mutu, za ka iya ci saboda ka ambaci sunan Allah lokacin da ka tura ta. To wannan abun da dabba ta kamo kana iya ka ci. Allah ya ce wazkuru smallahi alaihi, kuma za ku ambaci sunan Allah akai. Wattaqullah, amma fa ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah sari'ul hisab, Allah mai saurin hisabi na ga bayinsa. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah ke cewa a cikin tafsirinsa, wannan aya tana nuna ababe kamar haka. Yake cewa lutfullahi bi ibadihi wa rahmatihi lahum, Allah yana tausayin bayunsa, sannan kuma Allah yana jinkan bayunsa. Me yasa? Ta yadda Allah ya wasa'a ma bayu hayya ta nema halal. Hayya ta nema halal tana da yawa. Akwai kasuwanci a ciki, akwai ka yi aiki wani ya biya ka, akwai ma ka je ka yi farauta don ka samo halal. Kai dai ka nisanci cin haram. Cin haram haramun ne, kuma haram za ta hidda albarka daga cikin rayuwa, daga cikin iyali, daga cikin zamantakewa ta mutane, idan mutum na ma'amala ko kuma yana cin haram. Ɗaka haramun ne wannan mutum ya aika ya zamanto haram ita ce ke gaba gare sa. Ɗaka duk wata tsoka ta haramun, wuta ita ce mafi cancanta da ita, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Kuma abun da yake ka alkhairi a cikin gida shine mutane su zamanto suna cin halal. Zai ka albarka cikin gida, kuma ya ka albarka ga mutum, kuma ya ka albarka ga iyalan mutum. Halal duk yadda take tafi maka haram. Haram ba guda ne ba, Allah ya bayyana, innal halala bayyinun wa innal haram bayyinun, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Da haka Imam Nasir sai yake cewa hayya ta halal Allah ya yalwata ma bayu dan da bayu su fada cikin abin da yake haram dan da su halaka. Wa abaha lahum ma lam yazkuruhu mimma sada kul jawari, sannan kuma Allah ya halitta musu duk abun da ba ambace sa ba daga cikin abun da dabbobin farauta suka farauto. Duk abun da dabba farauta ta farauto, to kana aikaci wannan abun in dai halal na a ci sa. Kamar zomo ana iya a farauto sa, kama me ake cewa, zakaran daji ko kazar daji ana iya a farauto sa, kamar damo ana iya a farauto damo. Ka san damo, malam? Ka taɓa cin naman damo? To wannan shi ma ana farauto sa, da sauran ababen da ake iya farautowa wanda shari'a ta tabbatar da ana cin sa. Abun da ake ce ma aljawari da karnuka da duk abun da yake da alaka da su wanda ake farauta da su sun shiga cikin abun da ake ce ma aljawari, daga abun da yake tafiya da cene da kuma abun da yake fira. Wannan abu na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, ya zamanto sharaɗi a koyar da dabba farauta. Za a koyar da dabba yadda ake farauta, yadda ake tafiya da yadda ake kamowa. Yau da gobe dabba ana koya mata wani tabi'a, za ta koyi irin wannan tabi'a. Da haka duk masu amfani da karnuka irin na farauta sun sayar da suke fukka su da cewa a bari, a bari. Hatta da jaki, yau da gobe da ka ce as ya tahi, da ka ce tsaya tsaya. Wannan dabba ce, amma kuma tana fahimta. A irin musa da duk dabba wadda take ta musamman, akwai yadda ake magana da su, da wanda suke da sabo da su ko wanda suke ma'amala da waɗannan dabbobi. Saboda duk mai ma'amala da wani abu to zai iya koyi yarensa. Kaga wanda yake da tsuntsaye, da ya shigo cikin gida yayi wani ɗan, zaka ji tsuntsayen, malam, sun fito sun kewaye sa, musamman in ga hatsi gaba gare sa. In musa ce ka ce mus mus ko za ta taho. Da duk dabbobin da mutum yake mu'amala da su, yana san yadda zai yi mu'amala ya jawo su zuwa gare sa. To wannan shi ma ilimi ne na musamman da haka ake koya ma waɗannan dabbobin.
Allah yake cewa tu'allimuna kunna mimma allamakumullah. Wannan sai ya nuna fa'ida ta ilimi a cikin dukkan komi. A ambaci karnuka wanda za a koya ma ilimi na farauta, Allah sai ya bambance tsakanin dabbobi wanda ba su ba. Idan mutum ya riƙi wani kare, kare wanda ba na farauta ba, to a kullum ana yanke masa lada ne kamar ƙirati ɗaya, kamar daidai dutse na Uhudu ake yanke masa na lada. Wai in ma yana da ladan, duk kullum za a yanke masa lada kamar dutsen Uhudu. Kai ko dutsen da kashe aka ce kullum ana cire maka na lada, ka san da za a waye gari wani lokacin lada duk ta kare maka. Wanda ya riƙe kare, ba kare ba wanda zai mai gadin gida, ba kare mai gadin gona ba, ba kare na farauta ba, kawai ya riƙe kare saboda ƙiniya, saboda wadata. Wadata ta kai wadata, mutum yana ɗan kare cikin gida, me yake yi? A kawai yana kallon sana. To wannan kullum sai an yanke maka lada kamar dutse na Uhudu ake yanke mutum. Allah ya tsare mu. Ta haka lalle kare ana riƙewa in ma yayi gadin gida ko gona ko a yi farauta ko abin da shari'a ta halitta. Wannan shine abin da Imam Nasir Sa'di yake ambata cewa shari'a ta halitta maka lalle kana iya riƙon kare saboda farauta da kuma abin da aka tabbatar a cikin hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan irin waɗannan karnuka da shari'a ta ba da dama, to su kuma duk wani abun da suka yi, akwai wulugul kalb, kare ya yi lallage a cikin wani makayi, a cikin wani kwano, to za a wanke so bakwai, ana sa ƙasa ma a ciki ko. To irin waɗannan karnuka da shari'a ta baka dama ka riƙe, to idan sun yi lallagi wannan ba za a wanke ba har so bakwai, balantana ma a sa ƙasa. Me yasa? Saboda shari'a ta baka dama ka riƙe sa. Ka yo da gobe idan yana mu'amala da kai zai iya sa bakinsa so da yawa a cikin kwanoninka. Idan aka ce ka wanke so bakwai bakwai lokaci mai yawa, kaga abun zai zama to mushakka, akwai wahala. To da haka shari'a ta toge maka wannan, kamar da malamai suka ambata. A sannan kuma wannan ya nuna wannan miyau na kare idan ya kamo dabba, wannan ba zai cutar da mutum ba, saboda shari'a ce ta ba sa dama ya riƙi dabba domin ya yi farauta. A wurin farauta ta kamo dabba har ta cije ta, to wannan shi ma ba zai cutar da mutum ba idan ya yi amfani da wannan abun. Sannan kuma wannan aya tana nuna duk dabba da aka kamo ta farauta ana cinta. In ka tarar da ita da rai ka yanka, in kuma baka tarar da ita da rai ba zaka iya cinta, saboda ka tura karanka tare da bismillah lokacin da ka tura sa. Sannan kuma wannan yana nuna ƙarfin bismillah a cikin tura dabba. Da haka a cikin wani hadisi manzo Allah yana nuna wani sahabi da yake tambayar sa, mutum na ya tarar da karansa tare da wasu karnuka, kuma ga dabba, ga karanka na farauta, ga karan waɗansu su ma na farauta, ko karnuka wasu na farauta, sannan kuma ga zomo shi ma yana a kwance ya yi jina-jina, to kuma ka iske sa baya da rai. In yana da rai ba matsala, ka iya yanka sa. To yanzu bai da rai, to baka san ba karanka na ya kama sa ko karan wasu. Da haka manzo Allah ya ce gakkaci. Me yasa? Saboda akwai shubuha. In karanka na ba matsala saboda ka aika sa da bismillah, amma karan waɗansu baka gansu ba kuma, to baka san ba an yi bismillah wurin aikowa ko ba a yi ba, da haka ba za a ci ba. Wannan ya shiga a cikin shubuha, kamar yadda yake cewa man ittaqa shubuha ta faqad istabara al dinihi wa irdihi. Duk wanda ya bar shubuha, to wannan mutumin ya tsira da mutuncinsa, sannan kuma ya tsira da addininsa. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta muna dabbobi da ake kamowa na farauta. Sannan kuma wannan aya Allah yana nuna kwadaitarwa game da mutum ya zamanto mai kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Duk wani abun da yake na umarni na, idan Allah ya yi sa mu aikata wannan umarnin. Haka kuma idan Allah ya haramta wani abu, mu nisanci wannan abu wanda Allah ya haramta. Sannan kuma Allah ya ce lalle mai tsananin hisabi na yana sauƙin yin hisabi a gobe alkiyama. Duk mutanen da za su taruwa na farko da na ƙarshe, Allah zai musu hisabi kan da a zo rabin wini na alkiyama. Da haka Allah yana saurin yin hisabi ga bayunsa. Idan mutum ya ga alkhairi shi ya aikata a nan rayuwa ta duniya, idan mutum ya ga akasin haka kuma abun da ya aikata ne a nan rayuwa ta duniya. Allah ka sa alkhairin mu yayi yawa a gobe alkiyama. To sai Allah yake cewa:
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, a yau fa an halitta muku daɗaɗan ababe, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda aka baiwa littahi halal ne gare ku, wa ta'amukum hillul lahum, suma abincin ku halal ne gare su, wal muhsanatu minal mu'minat, halal ne ku aure mata katangaggu daga cikin mu'minai, wal muhsanatu minal ladina utul kitaba, da kuma mata katangaggu daga cikin wanda Allah ya baiwa littahi, wato Yahudawa da Kiristoci, kuna iya ku auren su, min qablikum, kandanku, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakin su, muhsinina gaira musafihin, kuna masu kame kanku ba kuna masu zina ba, wala muttakhizi ahadan, kun ba kuna riƙon dadiro ba da mata. Wa man yakfuru bil iman, duk wanda ya kafurce ma imani, faqad habita amaluhu, wannan mutunan sa aikin sa ya lalace gaba ɗaya, wa huwa fil akhirati min al khasirina, wannan alakira yana cikin masu asara. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara nanata muna saboda yadda Allah ya muna baiwa, yadda Allah ya muna falala. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatan bayonsa saboda su zamanto masu gode masa, saboda yadda Allah yake yawaita mana ayyuka, abubuwa waɗanda suke daɗaɗa, ya dace mu zamanto masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, a yau fa an halitta muku daɗaɗa ababe. A yau, ba yau yau ba asibiti, a'a, yau radda aka saukar da wannan aya. Mun ce waɗannan ayoyi ayoyi ne na jeren giyar saukar da su a rana ta Arfa, a rana ta Juma'a, a shekara ta 10 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira. Kaga lokacin da aka cika ni'ima ta addini, Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, a yau ne fa aka sabkar da waɗannan ayoyi. Allah yake cewa mu halitta muku daɗaɗa ababe. Malam, ban san bai da ɗan Qur'ani ne zai fassara al-yawma anan. Al-yawma yau ce, yau ce zai ce ko mini zai cewa, Allahu a'lam. To da haka wannan riƙon sunna, riƙin a ƙin riƙon sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin haɗari ne ba. Allah ya ce a yau fa mu halitta muku daɗaɗan ababe na ci da sha. Wannan shine aka ambata aya ta baya. Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, da abinci na waɗanda aka baiwa littahi halal ne gare ku, wa ta'amukum hillul lahum, da kuma abincin ku su ma halal ne gare su. Duk wani abun da yake abinci ne, abun da za a ci na shinkafa ko masara ko hatsi ko dawa, duk abun da yake na ci ne na waɗanda suke ahalul kitab, wannan halal ne gare mu mu ci, su ma halal ne gare su su ci abincinmu. Idan akwai Kirista ko Bayahudan da yake sai da wani abu na abinci, halal ne za mu iya zuwa wajen su mu sai abinci, su ma halal ne su ci abinci namu. Allah ya halitta. Haka kuma wanda ma ba musulmi ba, kuma ba Kirista ba, ba Yahude ba, to wannan mutumin shi ma ana iya a ci abincinsa. Abinci wanda aka san abinci ne, shinkafa da sauran abun da ake ci, wannan halal ne a ci abincin koda wanda ba musulmi ne ba, ko a saye a wajensa, ko da abun dafaffe ne. Malamai sun ambaci cewa duk abun da shi kuma yanka sa ne za a yi, to wannan abun ana ci idan ahalul kitabu suka yanka. Kirista idan ya yanka ana ci, haka Bayahude idan ya yanka shi ma ana ci. Me yasa? Saboda suna nassantuwa zuwa ga littattafai wanda Allah ya saukar a sama. Suna nassantuwa zuwa ga littafin Attaura Yahudawa, Kiristoci suna nassantuwa zuwa ga littafin Injila. Amma mushrikai kamar 'yan bori da duk wani wanda yake mushriki wanda bai da addini, to wannan idan ya yanka ba za a ci ba. Haramun ne a ci yankan mutumin da yake kahiri, haramun ne a ci yankan mutumin da yake dan bori, wannan ba za a ci yankan su ba, haramun ne. Da haka duk abun da suka yanka ba za a ci ba. Idan ma suna sai da wani abinci wanda akwai nama, to za ka tambaya kai ka yanka, in shi yanka to ba za ka ci ba. Amma idan ahlul kitab ne, idan ya yanka to za ka iya ci, saboda suna nassantuwa ga abun da yake na addini ne, abun da yake da alaka da littafin da aka saukar daga sama, ko da ko sun juya wani abu daga ciki. Daga nan malamai suke ce to kuma akwai bambanci tsakanin abun da suka yanka lokacin da za su iya sai da abinci ko lokacin da za su yi abinci na gida, da kuma abun da suka yanka lokacin sallolinsu. Suna iya su yi sallah, akwai Kirsimeti ko malam, akwai Kirsimeti da ake yi, akwai sallah ta shekara, akwai sallah ta kaza ta Kiristoci ko ta Yahudawa, su ma suna da salloli kala kala. To irin abincin da za a ci a wajen bikin waɗannan ababen, na farko haramun ne mutum ya je irin waɗannan bikukuwa nasu.
Ko da ko sun gayyace ka, haramun ne mutum ya je, saboda ba wuri ne ba wanda musulmi zai halarta. To idan mutum zai ci abincinsu sun yi maka, tana yiwa ɗagiya kana makwabcinsu, to za ka iya cin wannan abinci, amma ban da nama. In dai nama an tabbatar da sun yanka sana ta dalilin waɗannan sallolin nasu. Me yasa? Saboda ai yanka sana da sunan wani Allah, ai yanka sa ne saboda gumukansu. Mun karanta aya ta sama cewa wa ma zubiha alal nusubi hurrimat alaikum kaza kaza wa ma zubiha alal nusub. Allah ya ce an haramta muna, daga nan aka ambaci abun da aka yanka saboda gumuka. Kaga wannan cross gumki ce, da aka abun da aka yanka saboda irin su cross da sauransu, to wannan abun haramun ne, mutum ba zai ci ba. Da aka bambance tsakanin yankansu lokacin da rayuwa take zamna ba wani sallah nasu daban, da yankansu lokacin da suke cikin halinsu na shagulgulan sallah. Wannan ba za a ci irin waɗannan namun nasu ba. Amma duk wani abin da yake na musulmi za a ci abincinsa, haka za a sha abun shansa, haka za a ci dabbar da musulmi ya yanka. Hatta da mace ta yanka shi ma ana ci, amma idan za a yanka za a ambaci sunan Allah. Malamai suka ce in dai ma aka manta ba ambaci sunan Allah ba ma ana ci, in manta aka yi, amma ba a yi ba da gangan. Da haka lalle halal ne mu ci abincin ahlul kitab, su ma halal ne su ci abincin mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat, haka mata katangaggu, mata nagari daga cikin mu'minai, su ma halal ne mu aure su. Mutum lalle Allah ya haram, ya halatta masa ya aure mace wadda take katangagga tun daga ɗaya har zuwa huɗu. Allah ya halitta, mun ga a sura ta baya Allah ya halitta aure mata waɗanda suke katangaggu muminai. Allah ya ce wala mumina, Allah ya ce khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Mumina duk yadda take, baiwa mumina ta hi daga wadda take katangagga ba mumina ba, ko da ko waccan macen ta birge ku. Da haka lalle ana aure na mace katangagga wadda take mumina, ita ce ake aure, ita ce Allah ya halattar da a aura. Wal musanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, Allah yake cewa da mata katangaggu na waɗanda aka baiwa littahi kandanku, su ma kuna iya ku aure su. Mata ɗiya katangaggu na Kiristoci ko Yahudawa ana iya aure su, na waɗanda Allah ya ba littafi kandanmu. Amma ba za iya aure ba na mushrika, ba auren yan bori, haramun ne aure ta saboda ba ta da addini. Ba auren wanda take kafira, ita ma ba a aurenta, haramun ne a aure wadda ba ta da addini, sai wadda take da addini, in ma musulma, in ma wadda take kirista ko ba Yahuda. Wannan ana iya a aure su da nassin Alkur'ani. Sannan ana auren ɗiyansu ne, ba bayu ba. Bayun ahlul kitab ba za a aura ba, sai ɗiya. Da haka Allah ya ce wal muhsanatu min alladhina utul kitaba, da katangaggu cikin waɗanda aka baiwa littafi, su ne ɗiya ba bayu ba, su ma sai aka ambaci katangaggu. Ba a auren waɗanda ba katangaggu ba, waɗanda ba su da tabi'u na ƙwarai a cikin su ma. Da haka amma ga muminai ga musulmai suna da yawa, to mutum ya ɗauki musulma mumina, wannan ya fi masa alkhairi kuma ya ta zuwa ahlul kitab. In ma ya tafi, Allah ya halitta masa. Allah yake cewa iza ataytumuhunna ujurahunna, yayin da kuka baiwa waɗannan matan sadakin su. Da haka mata, sadaki haƙƙi ne wanda za a ba mace. Sadaki ba haƙƙi ne ba na uwa ko na uba ko na ƴan uwa, a sadaki haƙƙi ne na ita yarinya, ita ce za a ba ga sadakin ki wanda aka kawo na aurenki. Da haka ita za a ba ta yi abu da take so da shi, amma ba za a ɗauki sadakin mace ba a ce da shi za a mata kwabobi. Kwabobi hasali ma kai za ka yin kwabobi, ba kai ka ce ka iya ba, kai za ka yi komi. Wannan al'ada ce, a ce gata ne aka ma maza idan an kai masa kwabobi da sauransu. Wannan gata ne aka masa, ba addini ne ba ya ce a yi masa kwabobi, a yi masa kaza da kaza, har ma a ci bashi, har ma ana iya ɗage aure in ba a yi kwabobi ba, ana iya kai wata 3 ko sai ba kansu, ko sai a yi shekara guda, ko sai su wani sun dawo daga wuri kaza dan dai aka kuɗi a yi kwabobi. Wannan duk ƙalubale ne na al'ada, ba addini ba yasa. Addini abu guda zuwa biyu zuwa uku aka sharɗanta. Kai kana da sadaki? Eh, kana da sadaki. Nawa aka sa maka? An sa maka miliyan 2.5. To ka miliyan 2.5 shine sadaki, ba matsala. An ka kana da inda zaka sa ta, akwai inda za a sa ta, ga sana'a yi wadda za ka riƙe wannan mata, to masha Allah za a kai muna juma'a mu kuma ɗaura aure. Da an ɗara, to ka zo ka turo a yan uwa da aminan arziki a zuwa ɗauka a kai maka ita gida. Ina gado? Babu gado, babu komi, ka so tabarma in kana so a shinkiɗa, daga nan a ta rayuwa. Shikenan fa, rayuwa ta ƙare. Amma a zamani duk kun samu kanku wahala, aure ya yi tsada, Me ya yi tsada? Misa ya yi tsada wai saboda sai an yi katifa, sai an turo akwai 'yan Alger, sai an turo akwai 'yan Dubai, sai an ka bituluka da mini a cika maka ɗaki da kwamba gani wanda ba su da fa'ida a duniya ina ga da kuma lahira. Wannan duka abubuwa ne na ɓanna kuɗi wanda ya dace a fidda su daga cikin aure idan ana so aure ya sauƙi. Ka kasa sadaki, a ɗama, a yi abun da za a yi, shi kenan, kuma a kai ba tare da an wahal da kowa ba, ba tare da kowa ya fada cikin bashi ba. Sannan wannan sadaki shine abu na farko da za a tabbatar da shi na aure. Da an ba da sadaki, aka yi siga, ga wali na wajen mace, ga wakili na wajen namiji, shikenan aure zai ɗarmuwa. Da za a ɗaura aure, kun yi siga, kun yi kaza, in alhamdulillah, magana ta ƙare, aure ya ɗauru, babu wani wahala malam. Sannan sadaki da an ka a ba mace kayanta, ga sadakin ki, ta yi abun da ta ga dama, amma ba za a tilasta ta ba cewa ta kawo kuɗin sadaki a yi wani abu da su, sai in ita ta ga dama ta ba da. Amma a yanzu kan mace bata ma san inda ake ba da kuɗin sadaki ba, haka ba wanda zai riƙe ma mace kuɗin sadaki idan lalle an ka kuɗin sadaki. Sannan wannan sadaki baya da karanci kuma baya da sama. Ko nawa ne ana iya a yi sadaki da shi. Ana iya a yi sadaki da miliyon 2 da miliyon 10 ma ana iya a yi sadaki. Babu abun da yake na takaitawa game da yawansa, hakkun babu adadi game da ƙasa. Malikawa ne suka ƙiyasta rubu'u dinar a matsayin sadaki, cewa sai sadaki ya kai rubu'u dinar, kamar jika 35 ko abun da ya yi ɗan sama da haka. Amma mun ga a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi sadaki da manzo Allah ce nemo walau khataman min hadidin, ka nemo ko da bakin ƙarhe. Bakin ƙarhe yana dala nawa? Dala 50 in tare da. A lokacin manzo Allah an yi sadaki da takalma. Takalma nawa suke? Ba su da tsada, da haka mace ma tana iya yafe sadakin ta gaba ɗaya. Da haka wannan abun na haƙƙinta ne. Allah ya ce idan kun ba su sadakin su, da haka sadaki yana ɗaya daga cikin abun da ake ba da mace lokacin da za a aure ta. Sannan ana ma nikahu tafawid, wanda bai da ma sadaki ana iya cewa ga mace an baka bashi, in ya so in ka samu kuɗi ka bata. Nawa aka yi sadaki malam? 500. To in ka samu sai ka bata, ba matsala, ku ta rayuwa. Malika ne suka ce dai ga ai shekara 50 baka biya ba. Wasu ka ce a shekara 10, an baka shekara 10 ka biya sadaki. In dai kana da inda zaka sa ta, ko haya ne, kana da abun da zaka ciyar da ita, ko da kana sai da yawur ne malam da hura, to ba matsala, ko isansi ba matsala, ana iya a kai ta daga baya kaɗan kaɗan kana ba ta kuɗinta. Ana nikahu tafawid, aure ne na bashi kuma yayi, kuma ɗiyan da za a samu na halal ne. Ƙara a yi auren bashi da a yi abun da ba wannan ba. Duk gurin da guri ko guri ake cewa, duk gurin da za a yi taimaka cewa kai da aka baka bashi, eh, addini ne ai ya tabbatar da cewa ana ba da bashi na aure. Kaji fa. Da haka lalle ana ba mata, wannan shine sadakin da Allah subhanahu wataala ya ce a ba su. Sannan kuma wannan za su cin sa nihila, suna cin sa ne a matsayin halal gare su. Allah ya ce wa atun nisa sadaqatihinna nihila. Allah ya ce mata ku ba su sadakin su halal, wannan sadakin su ta halal. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. Idan su suka yafe muku suka ba ku wani abu daga sadakin, to kuna iya cin sa, kuna iya cin sa, ba wani matsala, halal ne gare ku, sannan kuma ba wani damuwa a kai. Allah yake cewa iza ataytumuhunna ujurahunna, yayin da kuka ba waɗannan mata sadakin su, musinina gaira musafihina, kuna masu zamantowa katangaggu, ba kuna mazinata ba, wala muttakizi ahadan, ko kuma kuna riƙon su kuna dadiro da su. Da haka lalle ana so da maza da mata su zamanto katangaggu. Ana so namiji ya zamanto a fif, mutum ya zamanto katangagge, baya zina, baya abkawa zuwa zina, ita ma ba ta zina kuma ba ta abkawa zuwa zina. Sannan kuma ba a riƙon dadiro. A dadiro kamar yadda suke a lokacin jahiliya, duk wanda yake zina da duk wanda ya ga dama ko da duk wanda ta ba da kanta gare sa, to wannan sunansa suna ake ce ma suhifa kenan, su ne almusafihin, wanda suke zina, me ake cewa, barkatai haka, wannan su ne mazinata. Su kuma al'ahdan su ne wanda suke zina da wanda suke tare da su. Tana ya ce budurwarsa yana zina da ita, wannan su ne al'ahdan. Da haka suka bambance tsakanin wanda yake yi da kowa da wanda kuma yake tsakaninsa da wanda yake ga cewa kamar masoyiyarsa ce. To wannan duka haramun ne, da wanda zai wannan da wanda zai wancan, duka duka haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Take zina haramun ne, kaskanci ne ga wanda yake yin ta. Allah yake cewa A game da zina, Allah yake cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce gakku kusanci zina, saboda zina alfasha ce, sannan mummuna hayya ce. Daga cikin bayu na gari Allah ya ce wala yazununa, su ne waɗanda ba sa yin zina. Wa mai yaf'al zalika yalqa athama, duk wanda yake aikata waɗancan ababe, daga ciki akwai zina, to Allah ya ce zai haɗu da zunubi, zai haɗu da laifuka, zai haɗu da abun da yake masiba a cikin rayuwarsa. Haka duk wanda yake zina, manzo Allah ma ya nuna lokacin da yake yin ta bai da imani. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Lokacin da mutum yake zina, baya zina alhali yana da imani, baya da imani, za a zage masa riga ta imani. Kaga idan ya mutu a wannan halin, sai dai Allah ya sauwake. Da haka lalle mutum ya nisantar da kansa daga zina, ya nisantar da kansa daga fadawa cikin abun da yake haramun na aikata alfasha. Haka mace, haka namiji. Da haka ba a auren mazinaci. Duk wanda aka san da cewa mazinaci na, yana kewaye kewaye, yana zina, to wannan mutum haramun na a bashi aure, haramun na a aura masa da mace. Duk wanda aka sai ita ma mazinaciya ce, haramun na ka aure ta, haramun na ka nemi aurenta. Ba auren mazinaci, ba auren mazinaciya. Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minina. Lalle mazinaci bai auren kowa sai mazinaciya ko mushrika. Kaga mushrika kam haramun na mumini ya aura. Allah ya ce kuma haka shi ma mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci irinta ko kuma mushriki. Allah ya ce wa hurrima zalika alal mu'minina, an haramtar da wannan akan mumini. Mumini bai auren mazinaciya, mumina ba ta auren mazinaci. Da haka ana neman tabi'un mutum kan da a ba su aure. In yana zina, an tabbatar da bai tuba ba, to wannan mutumin ba a ba su aure. Haka ita ma in an tabbatar da lalle tana zina, haramun na mutum ya aure ta. Allah ya ce idan mutane suna yin zina, ko da suna riƙon dadiro, waɗannan mutane haramun na a nemi aurensu ko kuma a ba su aure, daga matansu har mazansu. Da haka lalle daga cikin abin da yake jama ɗan adam kaskanci akwai faɗawa cikin zina. Tana sa fuskan mutum ta baki, ya zamanto babu albarka ga rayuwar mutum, saboda ya zamanto mazinaci ya lalatar da rayuwarsa, ko ta zamanto mazinaciya ta lalatar da rayuwarta. Har ma a mai da abun kamar neman kuɗi, har ma a sake musu suna wa masu zaman kansu. To zaman wada ma suke malam. To da wannan duk abubuwa ne na zamani wanda ya dace a bar goyon bayan duk abin da yake wanda bai da kyau. Da haka muka yi godiya sosai game da abin da ya faru na roshe wani gida wanda ya shahara a wannan garin, gidan wani na kajiya ko. To wannan abun lalle mun ji daɗinsa sosai, mun gode Allah da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan gwamna ya aikata, aka roshe wannan gida na taruwar baɗala a cikin wannan garin. Kuma aka ake muke so a bibi duk inda ake baɗala a cikin wannan garin, a roshe irin waɗannan gidajen, saboda ba su haifar da ɗamun ido ga al'umma. Allah ya ce wala muttakizi ahadan, sannan ba masu riƙowa suna dadiro. Sannan wannan suke cewa ya ƙunshi wanda zai zamantowa yana aikata zina da hannunsa ko yana zina da idansa, yana amfani da hannunsa domin ya biya ma kansa buƙata ko ta biya ma kanta buƙata, ko kuma kallon fina-finan da ba su dace ba na baɗala domin mutum ya biya ma kansa buƙata ko ta biya ma kanta buƙata. Wannan lalle bai dace ba, haramun ne shi ma mutum ya aikata haka. Haka idan an san mutum yana aikata haka, to shi ma bai dace ba a bashi aure, kaji fa, ko bata dace ba a bata aure. In an san tana baɗala, tana kalle-kalle abin da bai dace ba, ba sa cikin mutane na gari wanda ya dace a ba aure. Da haka shari'a ta Bature ta yi nisa akan cewa duk wanda suke aikata adaltar malam, shine mutum yana fita hayya lokacin da yake da aure, to aurensa wannan da yake da shi ya roshe gaba ɗaya. Da haka shari'a ta Bature ta tabbatar da wannan. Shari'a ta musulunci kuma, wanda yake zina in yana da aure ana jefe sana yana shari'a ta musulunci, ko ita mace a jefe ta yana shari'a ta musulunci. Wanda ba sa da aure za a musu bulala guda ɗari ɗari. Da haka wasu kotuna a ƙasashen Turai har ma sun tafi akan cewa yana ɗaya daga cikin infidélité, a ce mutum fidèle, wanda yake zamna zaman lahiya, yana mu'amala kaɗai da matarsa, yana kwanciya hankali a cikin gidansa. Infidèle shine wanda yake tsagera, me ake cewa da Hausa, wanda yake hita hayya, yake shiga lunguna da saƙo, yake aikata baɗala. Wannan infidèle ne. To har suke ga cewa idan an samu mutumin da yake leƙa irin sit na baɗala, to wannan mutumin ile infidèle, ana iya ma neman raba aure in yana irin waɗannan ababen.
Da haka kotuna a Turai sun tabbatar da wannan. Mu da muke karatun droit ai muna ga abubuwa na cakwakiya. Wannan kaga ba musulunce ne ba, amma kuma ababe ne na ƙoƙarin kare al'umma daga fadawa cikin baɗala. Har wata kotu ma da ke Faransa ta tabbatar da wata mace da ta ce a raba aure da mijinta saboda ta ga salulan mijinta yana leƙa irin sitkin kallon fina-finan da ba su da kyawu na baɗala. Ta ce a raba. Kotu ta ce eh, lalle abun da ta nema na a raba aure za a raba, ko da kan ba a ga yana yi ba, amma leƙa waɗannan sitkin yana nuna yana da intention na yayi, kuma yana da me ake cewa moral laman, kamar abun zai iya sa kuma yayi. Da haka aka raba aure tsakaninta da wancan mutumin. Kaga wannan idan an kasa a cikin irin rayuwarmu, kaga Allah sauwaƙe, kawai za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka lalle kallon duk fina-finan da ba su dace ba haramun ne. Wannan kuma ya shahara a cikin matasa maza da mata, ya shahara musamman a wannan lokaci da aka mai da wifi gratuit. Malam, kuka mai da wifi gratuit, in ma a jami'a ko wajen jami'a, ko kuma mutum da 20 kisa a basa wifi ko 40, me zai kalla? Yana da awa 5 ko awa nawa kuke ba da? Ina masu wifi?
24.
A?
24.
24 awa nawa? 24. Lala nawa? Giga nawa? Dai giga za a ba mutum 24, dai miza shi da su tsakani da Allah. Ha? To kaga wannan aka maida irin kalle-kalle waɗannan ababe kamar abun da an sauƙaƙe wa mutane shi, da haka ya dace a sa control a ciki. Malam, ya kamata ku riƙa control da mutum duk waɗannan sit in za a haula mutum wifi ana iya daƙile su. Haka ne ko? Haka ne. Duk wannan sitkin da ake kallon baɗala da su wanda aka sai a daƙile su, ba a kaza, ba a kaza, duk a daƙile. Ko mutum ya tsaye ya shiga ba zai iya shiga ba. Malam, su suna iya daƙile. Ina mutum zai iya shiga daga ɗan Facebook sai WhatsApp sai ina TikTok. Na san shine da mafi shahara ko? Sai inda mutum zai kallon balo da dandalin da dandali da sauransu. Amma duk na kallon baɗala, malam, za ku taushe. Haka wannan babban jihadi ne kuma da za ku iya kawowa na ƙoƙarin gyaran tarbiyya, musamman kuma a wannan lokaci na vacances. Vacances ya shigo, gashi zai tsawo. To mutane kuma daga ɗaukar salula sai tsaya wurin wifi ana ababen da ba su dace ba. Lalle wannan mu lura da shi, mu nemi ayyuka yi a cikin wannan lokacin, mu nemi yadda za mu iya neman kuɗi a cikinsa, ba mu ɓata lokacin ba akan abun da bai dace ba. A nan za mu tsaya insha Allah, za mu ci gaba a sati mai zawwa domin ida wannan aya, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Abun da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya sanya mana albarka a karatukanmu, Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Karatunmu na Adabul Mufrad insha Allah za mu ci gaba idan malam ya dawo daga ƙasar Saudiya, kenan tana yiwa sati na sama ko wanda yake bi masa insha Allah. Kenan gobe babu karatu na Adabul Mufrad, sai kuma karatunmu na rana ta Laraba na fiqh sunna a Sabon Gari, shi ma wannan satin za a koma insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.